Daina tsarki da ruwa masu sanyi, a daina wanka da ruwa masu sanyi sosai, a zanka ɗumama ruwa, a zanka sa ruwa, ba sai ka kai ga rana ka ɗan samu ruwanka masu ɗan ɗumi ka dai kashe su.
Jama'a, barka da wannan lokacin. Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake farin cikin kasancewa da ku. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarruwan mu a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Malam Akarami Babangida, shugaban cibiyar Akarami Islamic Medicine Store da ke shiyar Mabera Mujaya, Old Airport a jihar Sokoto, wanda ya bayani akan sha'anin cutar limoniya da kuma sanyi.
Sanyi wani abu ne wanda ke illa ga mutane, wanda yanzu muna cikin lokacin da babu wani abu da ke damun ma'aurata da waɗanda ma ba ma'aurata ba. Abinda nake gaya ma, lokacin zamanin da Allah ya kawo mu, to ba wani abu wanda nake tunanin wanda ya fi damun ma'aurata da waɗanda ma ba ma'aurata ba abin da ya wuce sanyi, ban san shi ba. Saboda Malam Nuhu, idan za ka yi la'akari matsaloli waɗanda za ka ji a cikin ɗan adam, akwai kaga sanyi dai yana daga babban matsala. Sanyi yana iya time to time haka, lokaci zuwa lokaci, ya sa ka kana jin zazzaɓi, yanayi na zazzaɓi, ka fahimta? Sanyi yana jawo kuma problem na fibroid. Wannan abin da ake cin fibroid abu ne wanda ke tsayi ƙasan maran mace ya yo creating wannan abin, girma shi kai, Malam Nuhu, tun shi na ɗan ƙarami. To yana girma, yana girma, kamar yadda ciki mace idan ta ɗauki ciki, to shi yana da bambanci, domin shi yana ai shekara 3, shekara 4, amma dai yana girma, yana ɗan ƙarami za ka gane shi. To abu ne wanda wani lokaci muna ɗauka babin iska ne, wani lokaci ana iya ɗauka akwai matsala ta sanyi. To idan irin wannan abu ya haɗu ga mace, ga sanyi ga wannan matsalar, to ana samun matsaloli waɗanda, Malam Nuhu, ba a ko tunani, sai a yi ta kawo mace matsaloli da yawa. Kaga irin wannan matsala ta haɗu da akwai hawan jini, ko kuma ta haɗu da akwai shuga, to abin zai game ya zama kashi biyu. To abu ne wanda ya kamata time to time mutum ya yi ƙoƙari ya zamo mami mai kula da lafiya. Kamar makaman yanzu maganin sanyi ya zama kamar maganin tura, saboda ana sha ne after 6 6 hours, awa shida shida. Kana iya ka ɗauke shi bayan awa shida shida ka sha. Kuma maganin sanyi yana bisa ga on control, bai zamo bai da control. Maganin da ne ake cewa bai da limitation na sha. So maganin mu yana da limit wanda za mu baka time in ka sha zuwa kaza zuwa kaza ka sha, ko in ka sha da safe sai ka sha kuma zuwa da yamma, ko kuma kafin ka kwanta, ko kuma akwai wanda za a baka a ce ka sha da safe da rana. So matsala kuma yana jawo zuban ruwa ga mace, zuban ruwa ga namiji, yana jawo a ga farfarin ruwa, yana jawo a ga ruwa kamar kalar ɗorawa ko mani mani. So abubuwa ne bayan an gama boli boli ya dawo, duk matsaloli ne na sanyi. Mace za ta ji yawan ciwon mara, yawan za ta ga misis ɗinta ma yana zuwa time to time, so 3 ga wata, ko kuma so 2 ga wata, ko kuma ya kasance ya zama mutashabihat, ko kuma ya zamanto ya kasance mutashabihat. Al'ada ta tana taho mata, tana iya ɗauka wata 2, wata tana ɗaukar wata 3 ma bata ga al'adar ta ba. To Malam Nuhu, wanda ke ganin wannan matsala har yau har kullum muna tunatar suwa a je a biɗi lafiya, saboda ita lafiya jari ce kuma garkuwa ce ga jiki. Wannan shine kiran mu ga jama'a ko kuma kiran mu ga al'umma: idan ka ji baka da lafiya ko ka ji matsala, ka je ka nemi magani.
Ina karami, ko akwai kashe-kashen sanyi?
Sanyi akwai kusan kashi 4 zuwa 3 ko 5. Akwai jan sanyi kamar yadda muke bayani. Jan sanyi hadari ne, Malam Nuhu. Akwai farin sanyi, akwai bakin sanyi, akwai sanyin raba, kuma akwai sanyi na fadama. To sanyi za mu ce ma kusan akwai kashi 5 daga cikin sanyi waɗanda ne lissafo ma. Akwai sanyi, kashe-kashen sanyi, akwai illa illa da sanyi ke yi ga jikin ɗan adam: yawan jin ƙaiƙayin jiki, yawan jin ƙaiƙayin matse matsi, yawan jin zubar ruwa gaba, ko kuma yawan jin zafin gaba, duk nau'i ne na sanyi. Tsara ta kama ciwo ko kuma ta kama zahi, duk nau'i ne na sanyi. Yawan mutuwar jiki shi ma duk nau'i ne na sanyi. Akwai abubuwa da yawa, Malam, waɗanda ya kamata mutane su kiyaye, musamman kaga a gama cin abinci a ɗauki ruwa masu sanyi a sha, illa ce babba. Ko kuma ruwa da ƙanƙara ciki ka sha, illa ce babba, saboda suna hana immune system ɗinka na jiki ya niƙe abincin nan da ya kamata, ya tabbatar da abincin nan ya samu inganci da lafiya. Abincin da ya kamata ya a tace cikin ɗan lokaci, ba za a tace shi ba Sai wani ɗan lokaci. So sai wani ɗan lokaci, ka fahimta? So abu ne wanda ya kamata, yana da kyau mu fahimta kuma mu gane. Abubuwa ne masu yawa waɗanda ya kamata, yana da kyau sai mu gane, ko ba haka ba? So waɗannan abubuwa su ne waɗanda suka fi damun al'umma, kuma su ne abubuwan da yanzu ke addaba al'umma. Sai a ɗauki abu, a ɗauki wasu matsaloli da yawa a jikin ɗan adam. To waɗannan kira ne muke yi. Idan ka ji daga cikin abubuwan da muke lissafawa, ka ji kana da matsala ƙila makamancin haka, to ka je ka nemi magani, ka je ka nemi magani kafin wannan abu ya juya. Malam Nuhu, sanyi na zama wannan fibroid ɗin da ka ji na gaya ma. Ka ga mace kamar tana da ciki, to cikinta yana ta hawa, yana ta girma. Rashin ɗaukan mataki, matsala tana ƙarama har aban matsala ta kai wani munzali. To Malam Nuhu, wata matsala ce babba wadda ya kamata mutane su gane kuma su fahimta. Idan ka ji ka da matsala, ba a ce baka da matsala ka sha magani ba, amma yanzu cikin kashi 100, Malam Nuhu, kashi 95 muna ɗauke da wasu matsaloli waɗanda kuma ma'asar sanyi ne. To wannan kira ne. Kuma wanda ke ɗaukar kamar yaji yana maganin sanyi, baya maganin sanyi. Maganin sanyi daban yake. Ka je ka nemi magani ka yi bayani. Wannan shine kira namu, kuma wannan shine nau'uka na sanyi waɗanda ni lissafo, waɗanda idan mun ci gaba yau da gobe za mu yi ta ba da matsaloli da illoli waɗanda za ka gani kuma ɗan adam na da su, ta yadda za ka bambance kana da sanyi ko baka da sanyi. Hanyoyi ne masu sauƙi, hanyoyi ne masu sauƙi. Dama dai shi sanyi yana da wasu alamomi, wasu ƙuraje da za ka gani a jikinka, fatarka, Malam Nuhu, suna ɗauke da nau'i na sanyi. Wani yawan ciwon kai da zaka ji, Malam Nuhu, alamomi ne. Wani ciwon kai ka sha paracetamol ko to ka sha paracetamol ko so nawa, to matsala ce ta sanyi. Malam Nuhu, ciwon kafafu, wata ranar ciwon tsara, matsala ce ta sanyi. Malam Nuhu, wasu ciwon kafafu da za ka gani sanyi ne. To akwai maganin da zaka sha zai yi magani ga jijiyoyinka, zai yi magani ga kaza, zaka samu lafiya. To wannan shine bayani mai kyau. To wanda ke da waɗannan alamomi sai ya ɗauki mataki nan take. Malam Nuhu, idan kana nema na, zaka zo nan Mabera Muja All Airport, ka yi tambaya Akarami, za a kawo ka wurin Akarami, kuma ba da ɓata lokaci ba insha Allahu zaka samu biyan buƙata akan matsalar da take damunka. Idan matsala ce ta sanyi, ka zo ka nemi biyan buƙatar ka, insha Allahu za a dace game da bayanunukan da ka ji mun yi. Wannan shine. Ana iya samun 09131312155, 09131312155, ko kuma 081 08100022155, 08100022155. Wa'annan lambobi in ka kira za ka yi magana da ni directly insha Allahu, kuma za a yi ma bayani ko ma ina kake faɗin Afirka ko kuma Najeriya, za a aika ma da saƙo na magani ko ta ina. In kana Kano, muna da mafi kusanci inda za a baka maganinka. In kana Kaduna kuma muna da inda za a baka maganinka. In kana Gusau, muna da inda za a baka maganinka. Birnin Kebbi za a baka maganinka. Mina, Niger, Illela, duk za a baka maganinka. Cote d'Ivoire, ko ina kake za a kai ma maganinka kuma cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah. Idan ka ji baka da lafiya, ka je ka nemi magani, sunna ce. Wannan shawara ba wata shawara da ta wuce ta. Kar ka zauna ciwo na cinka. Idan ka ji baka da lafiya, kafin abu ya zama wani abu, to ka ɗauki mataki. Ɗaukar mataki abu ne mai kyau. Kar ka zauna kana tare da ciwo kuma kana jin kunya. Wanda ke jin kunya ba zai samu ilimi ba. Wanda ke da ciwo yana ɓoyen ciwo, ciwo zai ci gaba da ci ne, ciwo ba zai wuce ba. Amma ka fito ka faɗi matsalar kuma za ka samu waraka da yarda Allah. Wannan shine fahimta ta, kuma wannan shine shawara ga jama'a. Sanyi yana da matsaloli masu rikitarsuwa a cikin jikin bil'adama. Saboda sanyi wani lokaci zaka ji yawan ciwon kai yana damun kamalan Nuhu. Idan zaka bincika ka sha maganin sanyi, sanyi ne. Wani lokaci haƙarƙari, wani lokaci zafin gaba, zafin fitsari, farfarin ruwa suke fitowa a gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙaiƙayin matse-matse. Malam Nuhu, matsaloli ne na sanyi.
Malam Nuhu, sanyi yana riƙe gaɓɓai, yana riƙe jijiyoyi, saboda akwai sanyi mai kama jijiyoyi na bil'adama. Sannan akwai sanyi mai riƙe mazakuta ko ta mace ko ta namiji, wanda yana iya sakin illar da baka ko zato. So da yawa mutane suna ɗaukar sanyi kamar wasu, amma suna ɗaukar sanyi kamar matsalar sanyi ƙarama ce. Malam Nuhu, matsalar sanyi ita ke sa sauraya ina ba da reference da wannan matsalar sanyi na kawo a yi aure. Malam Nuhu, kaga an samu kusan shekara 5, shekara 6, shekara 4 babu karuwa. Saboda me? Saboda sanyin ya yawa. Wani lokaci zaka zo ga gaba na iyalinka ka ji wari, gaban mace yana wari, ba rashin tsalki ba ne, ba rashin sa ruwan zafi ba ne, ba shi ba ne. Kowace irin mace ana son, ba a son mace amma ce tana tsalki da ruwan sanyi yayin tsalkinta. An fi son ta samu ruwa masu ɗumi. Idan za ta samu bagaruwa, tana iya jefa cikin waɗannan ruwa da ɗumin su, butar ta daban ce. Koyo shi ala kullu halin za a wa yarinya ƙarama mai tasowa da matashiya da wadda a tsakiya, idan iyaye za su gane, ba za a so wanke ma yaro kashi. Zan baka wani misali. Kaga wanke kashi na yaro ƙarami wadda an mace, a wanke kashi a wanke gaban mace, yana kawo mata illa tun tana ƙarama. Babbar illa ce. Ba za shari'a ma idan ka fahimta duk abin da kaga shari'a ta yi hani gare shi, to abu ne mai matuƙar fa'ida. Ilimi ne idan baka da shi zaka je nema ne. Idan ka zo wanke ma yarinya mace kashi, to yana da kyau kar ka bari layin da kake wanke mata kashi, kana wanke kashi ka zo gaba gare ta, ba a son haka nan. Ruwan nan da suka taɓa duburarta, to ba a son su taɓa gaban farjinta. So ba a da buƙata ga wannan, saboda yana jawo illa, yana sa mace tun tana karama idan kana watsa, ko kai namiji idan ka samu ruwan sanyi ka ce za ka yi tsalki da su a gaba gare ka, a'a za ka ji, kai ka gwada ka gani, za ka ji bambanci. Saboda su ruwan zahi ko kuma ruwa masu ɗumi sunna ce. Manzonmu manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, duk tsalkin da annabi zai yi ko wanka, duk ruwan da zai ta'ammali da su sai ka ji su da ɗumi. Ɗumin ba mai cutar suwa ba, ɗumin kuma ba mai ba wanda bai da amfani ba. So ala kullu halin, masu ƙananan yara, masu tasowa, idan ka ji wannan ka fahimta kuma ka sani. Idan za ki tsalki, ka tabbatar da yaro tsalki za ka yi mai. Idan ka tabbatar da kashi yayi, kuma ka tabbatar da kashinsa za ka wanke. Saboda ana samun wani sanyi da ake ce ma azaliya, sanyi mai shigewa jiki tun ana yaro. Wallahi Malam Nuhu, sanyi yana sa ido su kama ja, sanyi na sa ido su kama ƙaiƙayi, kunne ya kama ƙaiƙayi, ka kama jin dunduni ga dundundun koyo shi kunnen nan. Wallahi akwai matsaloli na sanyi a ciki. So da yawa muna faɗakar da mutane, yana da kyau idan ka ji matsala, idan ka ji shawara, ka ɗauki wannan shawara, saboda shawara ce mai kyau. Mace kowace iri ta riƙe shawara daga yau, wadda ke tsalki da ruwan sanyi ta daina, tana ɗebe burbushinta na jin daɗinta a mu'amala ta auratayya, ko kuma a mu'amala ta zamantakewa, ko kuma a mu'amala ta yau da kullum ta aure. So yana da kyau kowace mace idan ta ji wannan. Kuma ruwan sanyi wani abu da baka sani ba wajen tsalki ga mace, suna sa gaban mace ya kama wari, suna daga cikin masu ayyana sanyi nan take. So yana da kyau mu kula, saboda mi? Saboda mu riƙe lafiyar mu. Idan ke ji ƙaiƙayin gaba, ko kuma ka ji matse matse matsi na ƙaiƙai, ko kuma kana jin zafi wurin bolinka, ko kuma farfarin ruwa na biyowa baya, ko kuma ko kana zaune ka diba ka ga farfarin ruwa, ko kuma a tashi kwana a matsa a ga ɗorawayin ruwa, to yana da kyau mace akwai magunguna waɗanda ya dace ta sha, ta tuntuɓi cibiyarmu ta Akarami Islamic Center da mazauninta ke nan zaune a Mabera Muja Airport. Idan ka zo ko idan ke zo ko idan kun zo, ku tambaye wurin Akarami, insha Allahu za a kawo ku ga matsalar da kaji ana bayani. Kuma da yadda Allah in ka sha magani kana cikin sha kwana uku, kwana uku, insha Allahu za ka ga biyan buƙata da yarda Allah. Wannan shawarori ne, kuma wannan kira ne da faɗakar suwa ga jama'ar mu. Matsala ta sanyi tana da illa, a kula, a daina tsarki da ruwa masu sanyi.
A daina tsalki da ruwa masu sanyi, a daina wanka da ruwa masu sanyi sosai, a zanka ɗumama ruwa, a zanka sa ruwa, ba sai ka kai ga rana ka ɗan samu ruwanka masu ɗan ɗumi ka dai kashe su. Abinda ake su ruwan dai su ɗan ɗumi sanyi kawai, ba dole wai sai ka yi wanka da ruwa kamar mai jego kuma, a'a a'a, a dai kashe su, suna ba da lahiya. Idan za ki wanka ko idan za ka yi wanka, akwai wani abu da suna ta zo da shi, ka sa hannunka cikin ruwa, ka shafa kanki ko ki shafa kanki. Akwai wasu gashi da ke cikin kan kowane irin ɗan adam halitta. Wannan gashi ɗan sanyi kaɗan da ya jiya zai rufe. Idan ka yi shafar kai nan take zai rufe. To ba za ka iya fahimta ba. Akwai ilimumuka kuma akwai bayanai a cikin wannan bayani da muke yi, wanda ya ji sai ya kiyaye. Malam Nuhu mazauni na nan kamar yadda na yi bayani can baya, a nan Mabera Mujaya Old Airport, tsohon hilin jirgi. Idan ka shigo, ka kawo tsohon hilin jirgi, ka shigo cikin Ofarot, sai ka tambayi ina na wurin Akarami. Insha Allahu da bayani, ko bakin police station in ka zo, ka zo police station ta Old Airport, ka yi tambaya don Allah kana son a gwada ma wurin Akarami. Insha Allahu za a gwada ma wurin Akarami, ko kuma za a ce bari a kawo ka. So da yadda Allah wanda ya ji, ko idan ka zo nan cikin Old Airport, duk wanda san layin da masu kwai da kwannan yara wajen masallacin Yarbawa suke zama, masu suya kwai da kwai da dankali, to idan ka zo nan ka ce a gwada ma wurin Akarami, insha Allahu za a kawo ka. In bakin titi ka tsaya, in ka ga Bahaushe, insha Allahu ka yi tambaya za a kawo ka. Wa'annan shine shawarwari kuma shine wannan bayani da muke yi akai. Cutar pneumonia sanyi ce ai, dama a salatan ɗinta daga sanyi ne ai. Kowane ɗan adam akwai jijiyoyi daga kai zuwa ƙasan diddigen ƙafarsa. So wannan sanyin shine kuma jijiyoyin suka dawo ga gaba, wannan sanyin shine ke girma ya sake canja wani yanayi, sai ka ji an ce cuta ta limoniya ta kama wani. Cutar limoniya asalatan sanyi ne, sanyi ne. Idan ka ji matsala tana karama, to ka yi ƙoƙarin kiyayewa, ka biɗi maganin ta ka kashe ta. Kar ka bar ta ta kai wani mataki da ya zan warkar da ita zai zama ma wahala. Limoniya tana taɓa huhu, tana taɓa ƴaƴan marena na mutum, tana taɓa jijiyoyin gaba na mutum. Babu illa, tana sa ma haƙarƙarinka su riƙe. Ba illar da limoniya ba ta yawa ɗan adam. Idan kana tari zaka kama jin ciwo, tari kaɗan in kai ɗumi ma wanga mai yawa in kai zaka ji ciwo. Matsalar tifi, tarin tifi daban. Matsalar limoniya wadda za ka yi tari ko ka yi magana ka ji ciwo shi kuma daban. Yana da kyau fahimta. Idan ka bi sarsala, matsalar tarin tifi yana da sarsala da sanyi, akwai sanyi ciki, akwai sanyi ciki. Daga majinar da kake tarowa ka turta ita, zaka gane ta fara tas, zaka ga miyonka da kauri. So yana da kyau mu fahimta, idan ka ji baka da lafiya, idan ka ji kana da matsala, ka tuntuɓi cibiyoyi ko kuma ka tuntuɓi cibiyar Academy Islamic Center. Idan ba mu da magani, za mu baka shawara ka je asibiti ko kuma ka je inda ake son a samu maganin nan. Idan kana neman mu, za ka tuntuɓe mu ta hanyoyi kamar haka a nambobinmu. Wannan namba ita ce ta WhatsApp, kuma ana iya kira da ita. Kuma akwai nambobinmu na kira, akwai 0 09131312155, 09131312155. Akwai 08100022125, 08100022125. So wa'annan lambobi idan ka tuntuɓe mu akan su, insha Allahu za ka samu biyan buƙatar ka ba tare da ɓata lokaci ba da yadda Allah. Wa'annan lambobi su ne za ka neme mu da su. Wannan ta farko da aka kira, za ka neme mu ta hanyar WhatsApp ɗinmu. Wa'annan namba kuma za ka kira mu, kowace kuma ka kira za ka same mu insha Allah. Idan mun ji muna da damuwa cikin irin wadda mun ka faɗi, insha Allah in ka zo za ka samu maganinta ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma na ba da shawara, idan ba a da lafiya a je a nemi magani. Neman magani sunna ce, kuma neman magani halat ne ga abin da ka ji kana da ciwo a kansa. Wannan shine.
Malam Akarami Babangida, shugaban cibiyar Akarami Islamic Medicine Store da ke shiyar Mabera Mujaya a jihar Sokoto. Nuhu Bakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake muku fata alkai.